Kwamishinan lafiya na jihar Bauchi, Dr. Aliyu Maigoro, ya sanar da cewa sun yi bincike akan mutum 70, lakcar mutum biyu ne kawai aka samu.
A yau a ƙididdigan mu mun ɗauki sample guda 70 har zuwa yau tun ranar farko wanda aka kai Abuja, amma har yanzu babu wani wanda ya mutu a wannan jiha ta mu ta Bauchi. Hukumar da take kula da yaɗuwar cututtuka ta kawo mana agaji na farko, ta kawo na biyu, ta kawo na uku. Akwai masu taimako wajen kala wajen bakwai manya-manya a ƙarƙashin partners da kuma wannan jiha ƙasa ta mu ta Najeriya.
Mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Sanata Baba Tela, shi ma ya ƙarin haske.
Wannan ciwo na coronavirus bai shigo mana wannan jiha ba. In ya shigo kuma ɗin, kamar da yanzu dai mun san akwai mutane guda biyu waɗanda suke da shi, waɗanda test da aka yi ya nuna da positive. Ba su da zazzaɓi, ba su da ciwon kai, ba su da tari, ba su da duk sauran abin, amma gwajin da aka yi da ya gwada suna da shi, don a zama akan mene ake cewa on the side of caution, aka ce su killace kansu. Bayan wannan babu wani test da aka yi wanda ya dawo mana positive. Amma duk da haka muna shirye-shirye na duk lokacin da aka ce wannan abu ya shigo, a san yadda za a yi a tare shi.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Barau daga Bauchi.